Malam Jafar, gaskiya wannan tatsuniyar taka ta yi daɗi sosai. Ta yaya kake tunani za mu gaskanta ka akan ba kai ne ka kashe Saudat ba? To, in ba kai ka kashe ta ba, wa ya kashe ta kenan?
Wallahi ba ni na kashe ta ba. Ku yarda da ni. Da ina da niyyar kashe ta da ba zan ɗauke ta in kai ta ɗakin hotel ba. Akwai wurare da dama da zan iya zuwa in kashe ta ba wanda ya sani.
Idan kuma ka kai ta hotel ɗin domin ka yi beating experience ɗin mutane ne fa. Hasashen da masana kisa suka yi akan gawarta ya nuna cewa akwai yiwuwar ta mutu ne ta hanyar danne kanta da aka yi da filo. Ta yi ta shure-shure har numfashinta ya tsaya. Sannan a gida babu wanda ya san yau da ta zo. Ko dai kai ka tura mutanenka ne suka kashe ta? Sannan daga baya ka shigo ka tarar da gawarta kai ba sajan.
Wallahi ba haka ba ne ranka ya daɗe. Ku yarda da ni, ba ni na kashe ta ba.
To wa ya kashe ta? Za mu yarda da claims ɗinka ne kawai idan ka faɗa mana wanda ya kashe ta. Saboda duk hujjojin da muke da shi yanzu kai suke nuna.
Wallahi ban san wanda ya kashe ta ba.
Malam Jafar, ina ga kamar baka shirya faɗa mana gaskiya ba. Inspector,
Ranka daɗe.
Ina ga akwai buƙatar a masa proper interrogation.
Abin da ya kamata kenan.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Na wani.
Mahmud, an dawo? To wai me ake ciki ne?
Wallahi ba labari. Kamun barowa ta Yola ma ba irin dukan da ba a yi masa ba. Amma yaron nan ya cije akan shi ba shi ya kashe ta ba. Amma dai ana nan ana ci gaba da bincike.
To amma ina ga inda gaske ne ba shi ya kashe ta ba. To waye kake ganin zai iya aikata haka? Kuma a wani dalili?
To ni ma dai abin da nake tunani kenan. Amma gaskiya ba na tunanin ba sa hannunsa a ciki. Ko da ba shi ya kashe ta ba, ta yiwu akwai sa hannunsa a ciki. To amma dai koma dai menene? Insha Allah, in Allah ya yarda bincike zai bayyanar mana da komai. Muna nan muna ci gaba da bincike domin mu gano su waye suke da sa hannu a ciki ban da shi.
To Allah ya tona masa asiri.
Amin. Amma dai mun yi magana da shi DPO na division ɗin. Sun amince za su ba mu gawarta gobe a yi mata sutura.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Umma ki haƙuri Umma. Ki haƙuri.
Faisal, ina ga gobe sai ka shirya don za mu yi sammako mu tafi yau.
To ba damuwa.
Allah ba maganar wasa ba ko? Ka ɗan rame min fa.
Amma dai kin san ki kaɗai ce kike cewa na rame ko? Umma ta fara ta haife ni. Bata ce min na rame ba. Kuma da da nake zuwa makaranta ita tafi kowa sanin ramata.
Haka ne, amma dai yanzu na san raman ma ba kai kaɗai ba ne, domin ita ma ta rame. Saboda gaskiya na san ba ƙaramin rashi aka yi ba.
Haka ne. Kuma duk lokacin da na tuna sai ga kamar yanzu abin ya faru. Kwanan nan kasa bacci nake da daddare.
Sai ne ta tunanin Saudat.
Allah sarki. Allah ya ji ɗanta.
Amin.
Sai jiya aka sallace ta?
Eh, mun je Yolan jiya. An mata sutura an kai ta gidanta.
To, ya maganar shi wanda ya kashe ta? A wace matsaya ake?
Suna can suna ta bincike. Amma shi har yanzu kwata-kwata ya ƙi amsa laifinsa. Kuma jami'an tsaro ma sun fara zargin ba shi kaɗai aikata haka ba.
To, Allah dai tona asirin su gabaki ɗaya.
Amin.
Yawwa, kaga gana Abba ya dawo.
Ki ce da yau ya kama an kama mu offside kenan.
Wa ya dawo? Taurin kanka ne ya dawo.
In laifin ya kawo sai mai da shi kanki in ce ke kika ce mu zauna a nan.
Ai ba zai yadda ba ai.
A.
Saboda Abba baya son laifi na ko kaɗan.
Ni ma ai bai son laifina.
Ah, to shikenan.
Duk laifinki ne.
Ba laifin mu dai.
Sai hankali. Sannu dawa, Abba.
Abba, san da dawowa.
Yawwa, sannu.
To, me yake faruwa? Ya na ga Abba ya shigo gida haka?
Kwarai kuwa, ni ma na kula da haka. Da gani dai yau Abba baya mun mai kyau gaskiya. Allah ya sa dai lafiya.